Biyu, sha'awar ciki da sha'awar farji. Yawman kamilan. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, al-muqaddima al-izziyya li jama'at al-azhariyya, wanda mawallafinta Abul Hasan Ali bin Muhammad al-Munufi, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi ma jami'a wa taqabbala Allahu minhuma. Yau za mu tashi a fasali na cikin maganar azumi. To, al-babur rabi' fi sawm, yanzu za mu shiga babi na azumi, wa huwa al-imsak. To, me ta'arifi, menene ake nufi da azumi, as-sawm ko as-siyam? Huwa al-imsak, shine mutum ya riƙe koko ya danke an shahawatai al-batni wal farj, ya kange kanshi, ya kame kanshi daga sha'awa guda biyu, sha'awar ciki da sha'awar farji. Yawman kamilan, yaumi wato yini cikakke, yini cikakke, bi niyyati taqarrub ila Allah, da niyyan kuma da yin wannan abun yana kusanta zuwa ga Allah maɗaukaki ta'ala, fi ghairi zaman al-haid, ya kasance ba lokacin da in mace ce tana haila ba, wan nifas ko jinin biki, wa ayyamil a'yad ko kwanaki na idi. Ayyamul a'yad shine kwanaki na idi, idil fitr na idin azumi wato buɗe baki, idin adha na lahiya, da kwana biyu ko uku ayyamu tashriq, su ne idin musulmi. To a nan ne ake yin azumi na ibada. Amma wasu abubuwa da mutane suka kirkiro kamar su maulidi da wasu abubuwan nan, to ba a yi musu azumi domin ba musulunci bai san su ba, sai dai in mutum azumin shi ya zo cikin wannan kwanaki ne. Wali saumi salasatu arkan, azumi yana da rukunai guda uku. Rukuni ma'ana in ka karya ɗaya shi ke na azumi ya lalace ko bai gyaruwa sai an zo da shi. Al'awwal al-imsak, na ɗaya mutum ya riƙe an muftira duk abin da ke ɓata azumi, kan jima, kamar jima'i, wa ikhrajil mani, ko fitar da mani, wal mazi wal qai, da fitar da mazi da kuma fitar da amai. Almani shine ruwa fari kamar madara wanda ke fitowa maza lokacin jin daɗi. Wal mazi shine ruwa fari kamar yawu da ke fitowa maza shi ma lokacin jin daɗi. Wal qai shi kuma wato amai. Wa isal al aql wa shurbi wa ghayrihima ila al halq min al fam wal anf wal udhun wal ayn. Haka nan sadar da abinci ko ruwa ko abin sha ko koninsu ma zuwa ga makoshi ta hanyar baki ko ta hanyar hanci ko ta hanyar kunne, kamar mutum ya ɗiga irin maganin kunnen nan sai ji ɗacin shi a makogwaro, wal ayn, ko ya ɗiga ido ya ji ɗacin shi a makogwaro, to duk wanne yana ɓata azumi. Ko da yake ba abinci ba ne, amma da in ya kai makogwaro to zai ɓata shi. Wasani, rukuni na biyu shine anniya. Wanda ya azumi ba niyya ko kai ɗauki niyya da rana, to wannan bai da azumi, ya ji yunwa. Wa yushtaratu fiha an takuna mu'ayyanatan, kuma niyya ba a yin ta sai da ka ayyana. Misali, mai son ya azumin nafila ya san na nafila zai yi kuma cikin dare kafin safe a fijir ya fito. In na Ramadan ne, ya niyyan azumi na Ramadan, amma wanda ya niyyan azumi na Ramadan tun farkon Ramadan ya wadatar da shi har ƙarshen shi. Sai dai me in wani uzuri ya zo, ko haila ga mace, ko jinin biki, ko tafiya wanda ke ya ajiye, ko ciwo ya ajiye azumi sai ya warke ko ta yi tsarki, sai za ta zo ta ci gaba da azumi, to sai ta sake sabuwar niyya abin da ya rage na wayannan kwanaki. Shine ya ce wato niyya innan fala yasihhu sawmun biduniha, azumi bai inganta ba tare da niyya ba. Shin wannan azumi fardan aw nafilan, azumi ne na farilla ko na nafila? Wa yushtaratu fiha an takuna mu'ayyana, kuma wajibi ne Shara'i niyyar nan sai ta kasance ayyanannen niyya, an san me ake nufi. Za ka yi azumin Ramadan ne, za ka yi azumin farilla ne na ramuwa, za ka yi azumin nafila ne, sai ka san azumin da za ka yi kai niyyar shi. Bi an yanwiya ada a fardi Ramadan masalan, misali ya ce a zuciyar shi ya kudurce zai aiwatar da azumin Ramadan misali. Mubayyatatan, kuma ya mubayyat shine zama ya kwana kafin asuba ta fito yana da wannan niyya. Ba zai yi ba bayan alfijir ya fito kuma ka ce wai a'a ka ɗauki niyya, kamar yadda wani suke amfani da wani hadisi na manzo Allah cewa da rana ya zo ya ce akwai abinci, aka ce abun nan babu, to na niyya, to ba a ɗaukan wannan, domin har yanzu akwai wani abu da ake kira ijmari. Zai yi yana daman da niyyar yin abinci ko sai niyyar abun nan, ba amfani da wannan abu. Shine amfanin bin fuqaha, saboda ka sai niyya ta tabbata na nafila ne ko na farilla. Wala tasihhu naharan, wannan niyya ba ta inganta mutum ya ta da rana. Rana shine tun daga fitowar alfijiri. Jazimatan, kuma wannan niyya ta zama karfafaffa ce kuma ya kudurce ta. Fanniyatul mutaraddida, amma niyyar da yake taraddudi shi in yi ko kan yi, batilatun, wato gurbatacciya ce, ba za ta yi ba, ba za ta wadatar ba. Faman nawa lailata shakk, wanda kuma ya niyya a daren da ake shakka shin gobe azumi ko ba azumi ba, siyama gadin, cewa zan yi azumi gobe in kana min Ramadan, saboda haka in ya kasance Ramadan ne na yi azumi, in ko ba Ramadan ba ne na yi nafila. To me irin wannan niyya lam yujiz, bai wadatar da shi, ba ta inganta. As-salis, rukuni na uku na azumi shine zaman az-zaman as-sawm, zamani shine na azumin yaushe ne, wa huwa min tulu'il fajr, daga fitowa al-fajr as-sadiq na gaskiya, ila ghurubi shams, zuwa faɗuwar rana, fi ghairi ayyamil haid, wanda yake ba cikin lokutan haila ba ga mace, wani nifas da jinin biki, wa yawmil fitr, da kuma ranar idi na buɗe baki na bayan azumi, wa yawmin nahar, da kuma ranar layya, wa yawmaini, haka nan wayannan kwanaki biyu ba'dahu, bayan ranar layya, li ghairil mutamatti, wanda yake ba tamattu'i ba ne, wanda yake tamattu'i kuma akwai wajibi a azumi akan shi, to wannan shi ba zai buɗe baki ba. To wayannan kwanakin su ne kaɗai ba a yin azumi a zamanin shi. Shine mai min tulu'il fajr, daga fitowar alfijir azumi ke farawa zuwa faɗuwar rana. Saboda haka wanda ya ganganci ya bari alfijiri ya fito ya ci abinci, bai da azumi. Daga Allah ce hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Daga alfijiri ya fito, ka tabbata alfijiri ya fito, ka ci, baka da azumi. Kada mutane su buɗa ku da wasu abubuwa da suke ɗaukowa, ɗauko nan ɗauko nan, su ɓata maka azumi. Azumi daga fitowar alfijiri zuwa faɗuwar rana. Kuma in saura saƙon 2 rana ta faɗi ka buɗe bakinka, azumin ka ya lalace. In alfijir ya fito ka buɗe, kai kana sahur, ka ci wani hadisi ba, ka ci wani abincinka da wasu abubuwa nan da ake yi wanda duka ba su inganta ba, wanda kuma suna da ta'awili, ka je ka ɓata. Qur'ani ne ya ce daga fitowar alfijiri as-sadiq na gaskiya zuwa faɗuwar rana. In Qur'ani ya yanki kadari, to ba wani abu da zai iya zuwa kuma ya canja shi. Saboda kaka yadda da wayannan riwayoyi da ake yi suna ɓata wa mutane azumi. Allah ya shigar da mu. Haka akan fuqaha suka fahimce shi kuma suka bayyana mana min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shams. Kuma wayannan kwanaki da ba azumi, mace mai haila, mace mai jinin biki, ranar idi haramun ne kai azumi ranar idi guda biyu. Da mai tamattu'i kuma haramun ne in yana azumin wannan wanda bai da hadiya, wanda aka ce salatu ayyamin fil hajji wa sab'atin idza rajatu, wannan kwanaki uku ya kasance bai yi ba har sai da ya kai ayyamut tashriq, to shi haramun ne ya buɗe baki sai ya su, domin in sun kubce mishi kuma ya shiga wanda yake ba a so. Allah shirya da mu, Allah ya gyara mana ibadan mu.
Yace wa yustahabbu taqdimul fitr wa ta'khir as-suhur. Abin da ke mustahabbi lokacin da ake azumi shine mutum ya gaggauta ya kaddamar da buɗe baki daga faɗuwar rana, ana son sauri mutum ya buɗe baki. Wa ta'khir as-suhur kuma ya jinkirtar da sahur, ya jira sai lokacin fitowar alfijir ya kusa, amma ya hattara kada ya ci wani abu yana sane cewa alfijir ya fito, ko don sakaci, ko don rashin kula, ko ma da gangan, domin duk wanda ya wayannan abubuwa ko da da sakaci ne ya ɓata azumin shi. Yasa ake son wani ɗan lokaci mutum ya san kada ya wuce shi, ya riƙe bakin shi domin kada ya faɗa cikin shubuhat. Wa kaffin lisan al hazayan, haka nan ya kame harshen shi daga hazayan, wato magana da ba ta da amfani, magana da ba ta da ma'ana, wal fuhsh da kuma alfasha, magana zage-zage, ashar da abubuwa wanda ke na alfasha, min alqawli na magana, wa tarku as-siwak bil ratbi. Abinda kuma ake so ya bar yin aswaki da icce danye, amma in busasshe ne babu laifi, ko da da ranar cikin azumi ne. Wa tarku mubalagati fil madmadati wal istinshaq, haka nan ya zo yin alwala ana ba a son ya zurfafa, yayi mubalaga, tsananta lokacin da yake kuskure baki da ke shakan ruwa. Wa sawmu yawmi Arafa, abin da yake mustahabbi ga wanda yake ghairil haji, wanda ba Alhaji ba, mustahabbi ne yayi azumin Arafa. Nan zai kama ka azumi wanda yake mustahabbi na nafila, azumi yawm Arafa li ghairi Hajj, wanda yake ba Alhaji ba, amma Alhaji ne to ba a so, wa yukrahu. Wa yawmu tasu'a wa Ashura, yau ana son kuma mustahabbi mutum ya tasu'a 9 ga watan Muharram, wa Ashura 10 ga watan Muharram. Wa salasati ayyam min kulli shahr, haka nan kuma ana so kowane wata mutum ya ɗauki kwanaki guda 3 yayi azumi, amma aka ce wala takhtassu bil ayyam al bayd, kada ya ce a'a ya keɓe 13, 14, 15 kamar yanda ya zo, wannan makaruhi ne. Sai da kowane lokaci a cikin watan zai ɗauki kwana 3 yayi, kuma su keɓu da ayyamul bayd ba. In bai keɓance su da ayyamul bayd, yesu ayyamul bayd babu laifi. Wala yukrahu sawm yawmil juma'a munfaridan, kuma ba a karhantawa mutum ya keɓe juma'a ya azumi, kamar ya zo a Muwatta Malik ya ce ya ga manya-manyan malamai masu keɓe wanda yake ya taharra yana begen cewa yaushe juma'a dan ya azumi, wanda ya nuna hadisan da aka rawaito wayannan dukkan su ba su inganta ba, malaman Madina ba su yadda da su ba. Wa yukrahu dhawq al-milh, to kun ga wayannan su ne azumi da ke mustahabbai wanda aka tabbatar da su, malaman Madina su suka yi rayu da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ana karhanta dhawq al-milh, mutum ya ɗanɗana gishiri amma bai ɓata azumi, wa majjuhu da kuma tofar da shi. Wa mutum ya ɗanɗana ya tofar, ana karhanta haka domin wani abu zai iya wuce mishi. Wa muqaddamatul jima', duk abin da ke kusantarwa da ake gabatarwa kafin jima'i shi ma yukrahu. Jima'i kamar yana ɓatawa haramun ne. Kal qubla, kamar sumbata, wal mubashara da kuma haɗa jiki, wa tafakkur, haka nan zurfin tunani game da wannan jinsi, wal nazar al mustadam, da kallo wanda yake mai dawwama, wal mula'aba, haka nan da wasa wargi namiji da mace. In ulimat as-salama, ko da an san cewa fa ba abin da zai faru, wannan yukrahu, ana karhanta shi. Wa illa, amma in an tabbata wani abu zai faru, fa ya harumu alaihi zalik. Qubla, sumbata, mubashara, da tafakkur, da tawamun nazar, da mula'aba, dukkan su in ya san wani abu zai same shi haramun ne. Me wani abu zai same shi? Mafi karanci mazi ya fito mishi. In ya san mazi zai fito mishi to ya haramta. Wanda mazi ya fito mishi to azumin shi ya kare, sai ya rama shi. Wanda kuma mani ya fito mishi, azumin shi ya karye, zai rama shi qada'an kuma zai kaffara, domin ya ɓata azumin shi da ganga.
Amma wanda ya yi mafalki to wannan azumin shi na nan, wanka kawai zai yi. To ina ne muke? La yuftiru as-sa'im al-mutatawwi' li azimatin aw ghayriha. Wanda yake azumi na nafila na tatawwu'i, to kada ya ajiye azumin shi, karya azumin shi li azimatin, domin an matsa mishi, an matsa mishi, aw ghayriha, ko wani matsawan. Misali ne, an zo kana azumi a ce maka ai ta maka rantsuwa don Allah, mutum ya maka ma'ida abinci, ka zo bako da azumi ya ce Allah ka karya kai azumi wani wuri, to haka ba a so. La yaftir. Wa in halafa alaihi bit talaq as-salat, ko da shi wanda yake matsa maka ɗin nan ya ce to wallahi in baka karya azumin ka ba to gashi iyali ta saku saki uku, ko da haka sai dai ta saku. Awil itq, ko ya ce bayina sun saku, hannaf ko hannasa, sai a bashi ya karya rantsuwar shi. Illa an yakuna ahada walidayhi, amma in ɗaya daga cikin uwayen shi, uwa ko uba ne, ahada walidayhi suka matsa mishi ya ajiye azumi, shi ma da dalilin cewa suna tausayin shi ne, domin mutum ne ya saba azumi bai karyawa, sun ga ya rame yana cutar da shi. To ana son mutum ya bi maganar uwayen shi, domin uba da uwa ba za su hana ka yin alheri ba sai sun ga yana so ya cutar da kai. Aw shaykhahu, ko malamin shi wanda ke koyar da shi ilimi, yana koya mishi addini, yaga yana yawan azumi yana wuce haddi, to in ya ce ajiye azumi ta wannan ana so yayi, fa innahu yuti'uhu, to ana so mai ta'a. Idza kana ala wajhi raf'a, in ya kasance shi ma akan fuskan yana tausayin shi ne, wali idamati sawmihi, kuma cewa zai doge da azumin shi, sai ji tausayin shi ce a ya bari, to ana so ya bari. ومن أفطر في نهار رمضان عمدا, wanda ya karya azumin shi a yini na Ramadan amdan da gangan, aw sahwan ko da mantuwa, wajaba alaihi qada'uhu, sai ya rama shi. Wa ya in kana amdan, inda kuma da gangan ne yana da zunubi, amma inda sahu ne da mantuwa ne bai da zunubi, amma zai rama. Saboda haka ana Ramadan ne mutum ya ci abinci ya mance ko ya sha ruwa a mantuwa, zai rama shi qada'an. Yana da laifi bai da laifi, Allah ya ɗauke mishi, domin Allah ne ciyar da shi shayar da shi, ba laifi akan shi. Inda gangan ne fa to yana da laifin wannan abu, wa yajibu alaihi kafara. Inda gangan ne bayan ya rama azumin kuma akwai kafara akan shi, to ya zai yi wannan kafara? Bi ahdi salasati ashiya, da ɗayan abubuwa guda uku. Ala takhayyir, wayan abubuwan guda uku nan da zai yi kafara ala takhayyir, zai zaɓa ne wanda yake so, ba wai dole sai yayi tartibi in ba wannan wannan, in ba wannan wannan, a'a, ga su guda uku, ga yi wanda kake so. Domin wannan abubuwa su ne wahiya imma it'amu 60 miskinan, ya tara miskinai 60 ya ciyar da su, kullu wahidin muddun bi muddihi sallallahu alaihi wasallam. Miskinai 60 kowa ya bashi mudu ɗaya na shinkafa, mudu ɗaya na shinkafa, ko ya ba da mudu ɗaya na abun nan masara, ko mudu ɗaya na abinci dai wanda yake zai wadatar da su. Wa huwa afdal, to wannan ciyar wannan ko da yake an baka zabi, amma yafi falala. Domin ka karya azumin ka da gangan, Allah baka ya ce to ka ciyar da wayansu su koshi miskinai, yafi falala. Aw siyami shahrayn mutatabi'ain, ko kai azumin wata biyu a jere. To kaga kai azumi ɗaya ka karya, an ce kai biyu a jere, to azumin ne ya gana wani ya samu fa'ida ya ci abinci da kuma ka ji yunwa na wata biyu. Aw iftar raqabatin mu'mina kamilatan, ko kamilatin ghairi mulaffaqatin salimatin. Na uku shine ‘yanta bawa ko baiwa, shine raqaba. Wannan baiwa ko bawa mu'mina, Ya zama mumini ko mumina, kamilatan, wanda yake baiwa ce cikakka, ba mukataba ba, ba mai rabin horiya ba, ghairi mulaffaqatin, ba tare da kuma ya ɗauko daga zaɓi na farko da na biyu da na uku. Misali, an ce ya ciyar da miskinai 60, sai ya ce to abin da zan yi tun daga miskinai 60 ko koyin azumi wata 2 a jere, to bari in ciyar da miskinai 30, yanzu yin azumin wata ɗaya. Ganin shi cewa ya rabin nan ya rabin ya multalfiq, yani ya haɗa wannan da wancan, to a'a, gairar mulaffaqatin salimatin. Sannan bai wannan ta zama ko ba wannan ya zama salim, ba mai wani aibi ba. La tustahaqqu bi wajhi, kuma ba wannan ko bai wannan ya zama ba wanda yake yana da haƙƙi akan shi. Misali, ba mushtarak ba ne, mutane biyu suna da bawa tare. Albabul khamis fil i'tikaf, wannan za mu shigo babi na maganan i'tikaf wa haqiqatuhu. To me ta'rifin shi? Haqiqan i'tikaf shine al-lub fil masjid. Lub shine zama a masallaci, lil ibadati, domin yin ibada, ala wajhi makhsus, akan wata fuska wadda ke keɓantacciya. Wa aqalluhu yawmun wa layla, mafi ƙarancin shi yini da dare, yini da dare. Wa akmaluhu, amma wanda ya fi cika shine asharatu ayyamin, mutum ne kwana 10 yana itikafi. Huwa minan nawafil alkhair, yana da cikin nafiloli na alheri. Wala hu arkan, shi ma wannan itikaf yana da rukunai arba'atun, guda bakwai, guda huɗu. Al-awwal al-mu'takifu, shi kan shi mai itikafin, mai rukunin shi shine wa huwa kullu muslim mumayyiz, ya zama musulmi mumayyiz, wato wanda yaro ya san bari, shine mumayyiz, yana iya gane daidai da ba daidai ba, ba sai ya balaga ba. Fa yasihhu min al-mar'ati was-sabi, zai iya, saboda haka ya inganta mace ta itikafi, was-sabi yaro wanda bai balaga ba ya itikafi, wa raqiq bawa shi ma ya inganta ya itikafi. الثاني ركننا biyu الصوم, azumi, fala yasuhu bidunihi, dole sai mai itikafi ya azumi da rana, da daddare kuma sallah da ibada. والثالث المعتكف, to wurin da ake itikaf fihi, wurin da ake itikaf, wa huwa al-masjid, ba itikafi sai a masallaci. Mutum ba zai je ya samu wata zawiya ba ya ce ya je ya infiradi, ba maganar zawiya a musulunci, sai dai masajid, masallaci ake itikafi, ba maganar zawiya a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ka wurin rukunin shi al-mu'takaf fihi wa huwa al-masjid. In kuma kwanakin itikafin shi akwai juma'a, ya zama al-jami', masallacin da ake sallan juma'a. In ba sallan juma'a bai halatta kayi kwanakin da yake akwai sallar juma'a, domin baka fita. Fala yasahu fi ghairihi, bai halatta ayi itikafi a wani abu ba masallaci ba, kamar ku samu wuri ko wani abu da kuke kira Husainiya, ko wani wuri da ake kira zawaya, ko wani kogo, ko wani abu, duk ba itikafi a cikin shi, wannan ba musulunci ba ne. Arabi, na huɗu shine al-istimraru ala amal al-makhsus, dogewa da ci gaba da wani aiki keɓantacce minar ibada. Saboda haka in ka zo itikafi akwai ibadar da zai kamata ka yi, akwai kuma ibada ce in ba itikafi ba za ka iya yin ta, amma hana ka za a itikafi. Wa huwa as-salah, hanya da kai sallah farilla da nafiloli, farilla da nafiloli. Wa qira'atul Qur'an, karanta tilawa na Qur'an. Wa zikrullah, da kuma ambaton Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, duk wannan zikiri na Allah. Wa yukrahu lahu an yaf'ala ghayra hadhihi as-salat mimma huwa ibadatu. Banda wayan abubuwa guda uku, sallah, karanta Qur'ani da ambaton Allah, ana karhanta kuma shagallar da wani abu na ibada mimma huwa ibadatun, kuma ibada ne, ka ishtigali bil ilm, neman ilimi farida. Ba su yana neman ilimi, yana koyon nahwu, yana koyon sarf, yana koyon tajwid, tajwid ma yana ciki, tilawa daban da koyon tajwid daban, ba su yana koyo. Wa kitabatul kathir min alquran, haka nan ya zo yana rubuta Qur'ani da yawa, an kaɗan ne babu komai.
Shi ma yukra, domin duk babin ilimi ne. Wa an yakuna imaman ratiban, abin da kuma aka karhanta ya zama limami ne ratibi, domin limami ratibi zai fita yayi kiran sallah, zai fita yayi abubuwa dai, an karhanta haka inda ya kasance limami ratibi domin buƙatar fita da ya je jana'iza da sauransu. Wa an yarqa ala sathin, abin da kuma aka karhanta mai itikafi ya hau saman masallaci, aw manaratin, ko husumiyar shi. Wa an yu'azza, ko azo mishi ta'aziyya, amma yau nasuwa azo mai ta'aziyya. Aw yuhanna, ko wani abu na alheri ya same shi, amma ya haihuwa ko wani abu a zo mai murna, gaisuwar murna. Wa an ya'taqifa ghayra makfiyin, abin da kuma aka karhanta shine mutum gaira makfi, mutumin da yake bai wadatu ba ya ce kuma zai iya itikafi. Me ma'anan bai wadatu ba? In lokacin ci abinci ya sai ya fita, baka da wanda zai kama. Ana son wanda ya wadatu a kawo mishi abincin shi, a kawo mishi maganin shi, a kawo mishi duk abin da ya zalunce shi, ba sai ya fita ba. Amma kaka baka wadatu ba, sai ka dinga yawo kana itikafi, gama kullum kana gumi market nan, kana wancan market nan, kana wannan market. Wannan ba itikafi ka zo yi ba daman dai. Kuma a gujeriya sannan itikaf akwai cikin mustahabban shi shine a sa haima mutane su laɓe, ba su gwamutsu ba, wannan na jin hiran wannan, karatun wannan da sauransu. Wa yustahabu al-i'tikaf bi Ramadan, mustahabi ne ai kuma cikin Ramadan. Wa ta'akkadu bil ashr al-akhir minhu, kuma yana zama mu'akkad, yana tabbatuwa a kwana 10 na ƙarshen na Ramadan. Faslun, wannan fasli yana magana yabtul al-i'tikaf, abubuwan da ke bata i'tikaf. Me yake bata shi? Bi fi'li al-kaba'ir. Duk wanda yake i'tikafi, domin ibada ce na sallah da karatun Qur'ani da zikirin Allah, istighfari da sauransu, sai kuma zai kabira, babban zunubi. Babban zunubi shine duk zunubin da shari'a ta zo da laifin shi da hukumar shi. Kazina, wa iyad billah, yana itikafi ya zina. Wa shirbul khamr, yana itikafi shagiya. Wal kadhib, yana itikafi ya dinga ƙarya. Wal qazfi, yanka yi tuhumar mutane bari salihai mata da maza, yana musu qazafi. Wa bil jima'i, da jima'i. Wa muqaddimati, da abin da kuma yake muqaddiman jima'i, kal qiblati laylan, da daddare, sun bata da daddare, ya auna hanan ko da nan ala wajil shahawati, na fuskan cewa yana sha'awa. Wa bil haid, haka nan jinin haila. Wa bil akli wa shurbi naharan, haka nan kuma ce sha da rana, domin an ce cikin rukunan itikafi ya kasance akwai azumi. Saboda ka wanda ce abinci da rana ya ɓata azumin shi, to ya ɓata itikafin shi. Abin da yake ɓata shi, wa bi khuruj min al-masjid, fita daga masallaci, li ghairi ma'ishatin, ba dan wani abu na rayuwa ba, aw li ghairi hajatil insan, ko ba wani abu na buƙatar dan adam ba, yana so ya je ya bauli, yana so ya je ya ga'iti, wani abu na lalura, ko lalle abu ya kame shi, mutum na da asma, bai da abun shaƙa, ya tashi ya je kemis ya siyo, ko wani ciwon kai kama shi mai tsanani, ya je samu magani. Da kuma in ba wanda zai mai, amma in akwai wanda zai mai, yayi wayannan abubuwa da gayyar daruratin, da ta kafin shi ya ɓaci. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.